Sun hito daga hedikwatar jam'iyya ɗin nan da makamai, ɓata garin nan sun amfani da makamai da duwatsu. An samu muguwar taɓarɓarewa mu'amalolin tsaro a ƙarƙashin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Kuma abin da ya bayyana a zahiri shine ainihin waɗanda suka kawo ma tawaga ta hari sun fito daga hedikwatar ita wannan jam'iyya da miyagun makamai.
Idan kamar waɗannan ɓata gari sun je wurin ne kawai sun laɓe don su ɓata wa jam'iyyar APC suna fa?
To ita yan jam'iyyar APC ta ba su mafaka, ya tabbata akan cewa ainihin tana aiki tare da su.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon ministan shari'a, Honorable Abubakar Malami. Ranka ɗaya, barka da wannan lokaci.
Barka dai, ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah. To a rahotanni suna nuna cewa kamar an samu wani yamutsi da aka farwa tawagar ko kamar ya abin ya faru ne?
To ban san ko zaka kira shi yamutsi ba ne ko kwanton ɓauna. A gaskiya al'amari dai na je Kebbi, wanda yake mahaifata ne, da yake an yi rashe-rashe na manyan muhimman mutane da Allah ya abin da suka rasu. Na kuma je domin in yi ta'aziyya kamar yadda al'ada ta zo da shi. To kuma Allah da ikon shi, a shigan mu birnin Kebbi mutane sun fito saboda shawa da ke da nasaba da siyasa. Kuma sun ainihin sun yi muna rakiya a wajen ainihin ta'aziyya ɗin. To amma abin ban mamaki, lokacin da na ƙare zirga-zirgar ta'aziyya ina kan hanya ta dawowa gidana, to kawai sai ainihin ɓata gari suka fito daga ofishin jam'iyyar APC ɗauke da makamai da kuma ainihin duwatsu. Motoci waɗanda mun ka kasance muna cikin su kawai suka yi ta jifa waɗannan motocin. Suka kasance suna jifa waɗannan motocin da duwatsu da amfani da miyagun makamai, suka tarwatsa glasses na motoci. Wannan glasses ɗin da suka tarwatsa tsaka daga ƙarshe ya jayo miyagun raunuka ga mafi da yawa daga cikin ainihin abokan tarayya waɗanda sun kai muna rakiya. Bayan kuma ainihin raunuka har ila yau da yawa daga cikin motocin, ana cewa kusan fiye da 20 an faffasa ainihin glasses ɗinsu, an faffasa motocin da ƙarfin tsiya. To abin mafi ban tsoro da damuwa shine cewa ainihin waɗanda sun kasa suka fake domin ganin me yake faruwa sun ga jami'an tsaro a wurin, kuma har ila yau da shi shugaban jam'iyya, ana zargin an ga shugaban jam'iyyar ta APC kuma ainihin wani wanda aka kira kanin gwamna suna fitowa daga ainihin ofishin jam'iyyar bayan yin wannan aika-aika.
Magoya bayan ka guda nawa ne suka samu raunuka?
A waɗanda suka samu raunuka akalla za su kai wajen mutum biyar ko shida, waɗanda ina yi ma magana waɗanda suka samu zubar jini, raunuka waɗanda suke da nasaba da zubar jini za su kai biyar ko shida. Amma kuma akwai waɗanda glasses suka fashe, akwai waɗanda glasses suka fashe kuma suka shiga musu ido, kunnuwa da miyagun wurare.
Daga ganin wani abu mutane dama sun kaddara cewa za ka ɗora wa APC alhakin abin da ya faru. Kamar me yasa kuke zargin jam'iyyar APC?
A zargi ya tabbata ta fuskar ra'ayin aini, waɗanda suka fito sun fito daga party office na jam'iyyar APC, kuma ainihin lokacin da ainihin ma'aikatan tsaro da ke tare da namu tawaga suka yi ƙoƙarin ɗaukan matakai.
A farko ka ce kamar su waɗannan ɓata gari sun fito ne daga wurin jam'iyyar APC, wato ofishin jam'iyyar APC. Wasu za su ce idan kamar waɗannan ɓata gari sun je wurin ne kawai sun laɓe don su ɓata wa jam'iyyar APC suna fa?
To ita yan jam'iyyar APC ta ba su mafaka, ya tabbata akan cewa ainihin tana aiki tare da su.
Amma kawo yanzu ita jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta musanta wannan zargi, ta ce jihar Kebbi an santa da zaman lafiya, babu wani abu da suka san sun yi a jam'iyyance don yunkurin cutar da kai ko magoya bayanka.
To wannan dai halayya wanda ya bayyana yau ya bayyana da akasin wannan. An san gwamnatin jihar, an san jihar Kebbi da zaman lafiya da limana kamin zuwa wannan gwamnati. Bayan wannan zuwa wannan gwamnati, harkokin tsaro sun taɓarɓare, sun hito daga hedikwatar jam'iyya ɗin nan da makamai, ɓata garin nan sun amfani da makamai da duwatsu. Cewa an samu muguwar taɓarɓarewa mu'amalolin tsaro a ƙarƙashin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC.
Kuma abin da ya bayyana a zahiri shine ainihin waɗanda suka kawo ma tawaga ta hari sun fito daga hedikwatar ita wannan jam'iyya da miyagun makamai, sun gudu sun koma a cikin wannan hedikwatar jam'iyya da makamansu. Saboda haka abin da ya bayyana a halin da ake ciki, gwamnatin APC ta zama sanadi na taɓarɓarewar tsaro ta fuskar abin da ya danganci zama kwanciyar hankali da limana a jiha. Har ila yau kuma ta fuskar siyasa ta zo da baƙin abubuwa da ke ƙoƙarin kawo barazana game da abin da ya danganci tsaro da kuma siyasa kamar da aka.
Bacin wannan zargin, me kuke buƙata daga jami'an tsaro?
Jami'an tsaro su ɗauki mataki a harkar tsaro ta fuskar siyasa da kuma harkar tsaro ta fuskar kwanciyar hankali da limana a jiha suna fuskantar barazana ta lahaula.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.